Kawai Abdallah yake yana haɗiyar zuciya. Godiya yake ma Allah maras adadi da ya bashi damar tserar da mutuncin iyalin shi. Maryam ta riga da ta zama jinin jikin shi. Yanzu za mu ɗora ne a inda sukan ƙirjin shi kukanta yake, sai dai babu bakin hanawan, babu kuma cikakkiyar lafiyar rarrashi. A hankali ta dinga jin nutsuwarta na dawowa, ta dinga sauke ajiyar zuciya kaɗan-kaɗan. Hannun Abdallah da ta tuna ta ga yana motsi ɗazun, a hankali ta zagaya hannunta ta saman cikinsa ta lalubi ɗayan hannun Abdallah. Tafin hannunta ta zura cikin nasa, ga mamakinta sai ta ji ya sanya yatsunsa cikin nata ya haɗe hannayen nasa gam. Wata sassanyar ajiyar zuciya ta saki. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ta faɗa cikin zuciyarta tare da rufe idanunta. Wani farin ciki ta ji yana ratsa ta. At least ta san cewa wani ci gaba ya fara samuwa game da lafiyar Abdallah. Dukkaninsu a daren babu wanda ya iya rintsawa. Zuciyoyinsu tamkar an yi gobara, kada ma Abdallah ya ji labari. Ita kam takan samun sassauci kaɗan duk yayin da ta motsa yatsunta da ke cikin nasa wanda ya ƙi sakinsu ta ji nashi hannun ya motsa. Zaune yake gabanta ƙasan kafet ɗin ɗakin, kansa nannaɗe da farin bandeji. Zahariya na a gefensa saman kujera. Nene na kusa da ita ta zuba wa idanun Adnan ido. Adnan, wane irin mahaukacin yaro ne wai kai? Sau nawa ina gaya maka ka fita hanyar yarinya, akwai lokaci, ka bari idan ya zo sai ka yi duk abin da kake buƙata. Yanzu in ta samu dama kashe ka fa za ta yi. Ba ka lura da irin yadda take mana wani irin dukkan zarginta ina mai tabbatar maka ita da Abdallah a kanmu yake, dan babu bakin magana ne. Cikin fushi ya ɗago ya dubi Nene, to wai Nene ke wane mataki kika ɗauka yanzu? Na rantse da Allah ba za a zubar min da jini a banza ba. Wani shu'umin murmushi ta saki. Ni yanzu duk wani mataki na fi son Abdallah ya wuce tukun, shine babbar matsalar mu. Yaron ne shegen taurin ran tsiya kamar kyankyaso, amma yanzu ba mu da nutsuwar da za mu tattauna wannan batun, ku tashi ku je, jibi za mu zauna. Na kira Malam na hayi ya ce baya nan, sai jibi zan kira shi na ji mataki na gaba. Zan sanar da Bintu abin da yarinyar ta yi don ba ni da burin da ya wuce ta sa ta ta bar gidan. Sai dai abin mamaki duk irin aiki na ɓata kuɗina da nake ta yi, ta ƙi ta sallamar ta. Haka nan ko ma samu sauƙin tafiyar da aikinmu. Ita kam Zariya ma kasa cewa komai ta yi. Amma fa Nene na ga hannun Abdallah ya dawo aiki. Ya faɗa yana kallon Nene. Da sauri Zahariya ta tashi zaune daga kishingiɗar da a ɗazu ta yi tana kallon fuskar Nenen tana zazzare idanu. Wani murmushi ta kuma saki tana girgiza ƙafa. Ko duka jikin Abdallah ne ya dawo aiki wannan karan, na ci alwashin Abdallah ba zai ƙarasa sati guda a raye ba. Dan ni ma tilas suka katse maganar, kowa ya watse sakamakon shigowar Zubaida ɗakin. Nenen ta bi ta da kallon mamaki don ta yi zaton ciwon Abdallah zai sa ta a wani hali, sai ta lura ma sam tun da ya fara cutar ko hanyar fat ɗin ba ta yi. Hankalinta kwance kamar ba ta da wata damuwa da shi. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Nenen ba. Su uku da cikin bedroom ɗin, Hisham da Abdallah sai Maryam da ke zaune kan resting chair da ta janyo ta bakin gadon inda Abdallah da Hisham ke kai. Hisham na bawa Abdallah kunun gyaɗa bayan masa wanka da canza kaya da aka masa cikin baƙin t-shirt da trouser da suka sake haska shi. Farin ciki ne fal zuciyar Hisham sakamakon ci gaban motsa hannun da Abdallah ke iya yi yanzu. Yana ba shi kunun suna hira da Maryam, duk da nata bai wuce i ko a'a. Ba gwanar magana ba ce, sannan bugu da ƙari kallon da Abdallah ke ta tsare ta da shi ke daɗa takura ta. Wani kallo ya koya daga wayewar gari zuwa yanzu, duk wani motsinta na kan idanun shi. Lafiyarta yake son ji amma babu bakin tambaya. Kai man, irin wannan kallo haka ko na baku guri ne, in ji Hisham ya ce da Abdallah cikin zolaya. Kallon shi kawai Abdallah ya yi ya saki murmushi. Duk sai suka zuba masa ido don tun da ya fara ciwon wannan ne karon farko da suka ga murmushi kan fuskar shi. Cikin dariya Hisham ya ce, kai mutumina, anya daren jiya ba soyayya aka sha ba kuwa? Kunya ta kama Maryam ta dukar da kanta, yayin da Abdallah ya sake wani murmushin yana duban fuskar Hisham, bisa dukkan alamu akwai abin da yake son faɗa wanda ya kasa faɗa. Allah ya baka lafiya Abdallah.
In ji Hisham yana dafa kafaɗun shi ya dubi Maryam. Me kika ce ɗazu yana buƙata? Kanta na sunkuye ta ce, shaving za a masa, na ga kanshi ya yi suma da yawa. Ya ɗan duba agogon shi, eh gaskiya ya kamata. Bari na masa na kai, ke sai ki yi masa na fuskan shi. Ai ban iya ba. Eh, ya kamata ki koya, madam. Zan nuna miki, akwai meeting da za mu shiga da ma'aikatan kamfanin shuga. Dan ina tsammanin gwara kawai a rufe kamfanin har zuwa lokacin da zai samu lafiya. Saboda ɓarnar da ake cikin kamfanin ta yi yawa. Allah ya taimaka, ta ce bayan ta miƙe ta ɗauko masa kayan askin. Ya kammala kana ya nuna mata yadda za ta masa na fuskar, ya musu sallama ya wuce, ta bi shi da godiya. Gefen shi ta dawo ta zauna ta fara matso cream ɗin, a hankali take shafa masa a gefe da gefen fuskar shi. Idanun shi ƙyar cikin nata. Nauyi take ji da kunyarsa duk lokacin da ya zuba mata idanun shi. A hankali ta janye ƙwayar idonta tana ci gaba da shafa masa ɗin. Ta kammala ta ɗauko shaver ta fara masa askin. Ajiyar zuciyar da ya saki ya sa ta saurin kallon shi cikin tsoro. Cikin sassanyen muryarta ta ce, ko na yanke ka? Murmushi ya mata ba tare da ya nuna alamun a'a ba. Kusan sakanni 3 sannan ta ci gaba. A hankali ta ji ya riƙe hannun nata da take shaving ɗin da shi. Ta sake waiwayowa ta kalle shi, shi ma ɗin ita yake kallo, ta langaɓe kai. Da zafi ko? Dama na ce masa ban iya ba. Bata ƙarasa ba ta ji ta kan ƙirjin shi sakamakon janyo ta da yayi ya rungume ta tsam. Dukan uku uku ƙirjinta ya shiga yi, ta yi yunƙurin tashi ta ji ya sake maida ta. Idanun shi a lumshe kamar yadda nata yake. Dukkansu suna jin bugun zuciyar junansu da ta ƙara gudu fiye da yadda take bugawa. Sannu a hankali ta ji kasala na kashe mata duk wata gaɓa ta jikinta. Jikinta ta saki, bata san yadda aka yi bacci ya yi awon gaba da ita kan ƙirjin nasa ba. Shi ɗin ma yanayin ya masa, ji yake kamar ya tsaida lokaci don su dawwama a hakan. Tun yana jin saukar numfashinta har shi ma baccin ya yi gaba da shi. Kusan lokaci ɗaya suka farka, da hanzarinta ta miƙe daga jikinsa don tunawa da cream da ta bar masa a fuska. Idanun shi a lumshe yake kallon ta, sai ta ga ya kai hannun shi gefen kunnenta ya ciro wani abu ya nuna mata. Cream ɗin ne, da sauri ta ɗauki madubin da ke haɗe da set na shaver ɗin ta haska. Ai kuwa gashi nan ta kwashe shi ya ɓata mata fuska. Ta dube shi suka haɗa ido, sai suka saki murmushi. Ɗan towel ɗin askin ta janyo ta goge fuskarta, ta matsa ta ɗauki shaver za ta ci gaba da askin. Ɗaura hannun shi ya yi saman nata hannun, da sauri ta janye hannun nata saboda tsigar jikinta da ta ji ta tashi. Ya karɓe abin askin, ta fuskanci me yake nufi, don haka ta dinga haska masa yana askin da kansa. Idan ya gaji sai ya tsaida hannun nashi ya huta, tunda har yanzu ba wani ƙwari ne da shi ba. Towel ta sa mai kyau ta goge masa fuskan bayan ya gama. Tana shirin miƙewa ta ji ya riƙo hannun nata ya sanya tafin hannun shi cikin natan ya matsa su. Sannan ya gyaɗa kai, ta fuskanci godiya yake mata. Murmushi kawai ta saki ta sunkuyar da kanta, kana ta zame hannun nata ta sauka daga kan gadon tana tattara kayayyakin da suka yi amfani da su. Har yanzu idon shi a kanta yake. Yanayinta kaɗai burge shi yake. Kominta a natse cike da tsafta, tausayi da kulawa. Ya mayar da idonsa ya lumshe bayan ya ga fitarta. Yana addu'ar Allah ya bashi damar da zai nuna mata nashi kalan halaccin ko da ba ta son shi. Da yamma Mubarak ya kawo wheelchair da Hisham ya ce ya kamata a fara ɗora Abdallah, at least zai dinga jin daɗi idan an fita da shi daga bedroom zuwa falo zuwa balcony ɗin saman, tunda ba za ta iya saukowa da shi ba falon ƙasa. Ya ji daɗi kuwa don alamu sun nuna a fuskar shi. Yawanci idan la'asar ta yi akan ɗora shi, za ta yi ta shawagi da shi daga falo zuwa kicin zuwa balcony ɗin. Wani sa'ilin ma ya mata alamar su zauna a cikin kicin, musamman idan tana girki. Ganin zaman shiru suke yasa tana girkin tana ba shi labarai masu ɗebe kewa. Hakan kuwa na matuƙar sa farin ciki a zuciyar shi. Don za ta ga fuskarsa ta faɗaɗa sosai da murmushi, alamun yana jin daɗi. Sai dai kallon ƙurillar da Abdallah ya koya tilas ya sa take zama da hijabi. Don ba ƙaramin kunya yake bata ba, ko ina ya so kalla kallonsa yake kanshi tsaye. Da sun haɗa ido kuma ya wani lumshe ido ya basar kamar ba shi ba. Wani lokacin murmushi take cikin zuciyarta ta ce, hali zanen dutse, babu abin da ke sauyawa ɗan adam halin shi. Har yau halin Abdallah na basarwa da waskewa na nan cikin jinin shi. Ƙarfe 5:30 ne na yammaci mai cike da ni'ima da daɗi, kasancewar ko.
Ko kusa garin babu rana sai lullumin hadari da ya lulluɓe sama. Su biyu ne zaune cikin falon, yana kan wheelchair tana kan kujera, sai dai suna facing juna ne. Novel ne a hannunta take karanta mishi sannu-sannu cikin daddaɗar muryarta. Tunda ta kifa fuskarta a littafin da ta kare fuskarta da shi bata ɗago ba saboda nauyin da kunyar kallon da Abdallah yake mata. Haka nan yau ya ƙi a saka masa kaya complete. Duk wanda Hisham ya ciro sai ya wurgar da shi, damun shi suke. Wando three-quarter ne a jikin shi da riga armless, duk wata ƙirar jikinsa ta bayyana. A hankali ya sa hannun shi ya riƙe littafin ya yi ƙasa da shi, ta ɗago kanta suka haɗa idanu. Ido ɗaya ya kashe mata yana murmushi don ya fuskanci abin da ya sa ta ƙin sakewar. Littafin ta sakar mishi ta ɗora fuskarta saman cinyarta cike da jin kunya. Taɓa kanta ya yi sai ta ƙi ɗago, ya ɗaga littafin ya ɗan buga mata kaɗan a kanta tare da cusa mata shi. A hankali ta ɗago da zummar ɗauke littafin ta ci gaba da kare fuskarta. Rubutu ne ɓaro-ɓaro a bangon littafin, "I love you." Wani feeling ta dinga ji tana sake maimaita rubutun tamkar yau ta fara ganin kalmar. A ɗan sace ta rage tsawon littafin, idanunta suka fito. Karab suka haɗa idanu da Abdallah da ya zuba wa kwafar littafin ido. Ta yi azamar maida littafin, sai dai tuni ya riƙe da hannun shi ɗaya yana ci gaba da kallon ta. Ji ta yi ba za ta iya haɗa ƙwayar idanunsu ba, sai ta sauke ƙwayar idanun nata kan cinyarta tana kallon yatsun hannayenta. Ƙaran bugun da ake yi wa ƙofar dukkansu sai da ta ba su tsoro. Kusan a tare suka kalli ƙofar. Mami ce ke shigowa a birkice, idanunta a kansu. Ta ƙaraso gabansu ta ja birki. "Sannun ku ƙananun 'yan ta'adda. Wato har kisa kuka so min cikin gidana ko? To wallahi ba ku isa ba, matuƙar kuka ci gaba da yunƙurin taɓa lafiyar wani cikin gidan nan, zan iya tattara ku ku bar min gida tunda dai ba naku ba ne. Kada ku kuskura ku sake aikata wani abu mai kama da hakan don ba gidan 'yan ta'adda ba ne nan." Duk maganar da take kan Maryam na duƙe a ƙasa. Yayin da Abdallah ya zuba mata ido cikin ƙunar zuciya da tashin hankali. Me ya samu mamin shi haka? Me ya canza masa mami? Mamin da bata ƙaunar ta ga ko sauyawa a fuskar shi ta yi? Mami mai tattali da ƙaunar farin cikinsa? Mamin da ke ƙaunar Maryam ta ɗauke ta tamkar ɗiyarta ta cikinta? Ta kalli Maryam, "Kuma ki gaggauta zuwa ki nemi yafiyar Nene da Adnan. Idan ba haka ba wallahi sai na wulaƙanta ki. Idan banda ma ke butulu ce shegiya mara mutunci, daga zuwa ya duba lafiyar mijinki sai ki masa irin wannan mummunar sakayyar. Na baki nan da minti 30 ki je ki ba su haƙuri." Ta juya za ta fita suka haɗa ido da Abdallah. Harara ta wurga masa saboda jin wani abu na son taɓa zuciyarta, sai kuma wani abu daga can daban ya taso ya danne shi. Shiru ne ya ratsa falon bayan fitarta. Dukkaninsu kansu na sunkuye, zuciyoyinsu na saƙa musu abubuwa mabambanta. Ganin ya kusa gota minti 30 ɗin da Mami ta bata ya sanya ta miƙewa da sauri. Hannunta ta ji an damƙo, ta waiwayo sai ta ga Abdallah ne. A hankali ya ɗago, idonsa suka haɗa ido, da sauri ta kawar da kanta saboda tashin hankalin da ta gani cikin ƙwayar idanun shi babu misaltuwa. Fararen ƙwayar idanun sun juye sun koma ja, baya ga jijiyar kanshi da ke tashi. Kai ya girgiza mata alamar ba za ta ma kanta girgiza, kana ta dawo gaban shi ta durƙusa ta ce, "Ka yi haƙuri ka bari in je ɗin. Umarnin Mami nake ƙoƙarin cikawa, ba don su za ni ba. Kada ka manta har yau Mami na matsayin uwa ne a gare mu, kaga ya zama dole mu bi umarninta don gamawa da duniya lafiya in dai ba ya saɓa wa addini ba." Shiru ya yi na wasu 'yan daƙiƙu kana ya ɗaga mata yatsun shi guda biyar alamun minti 5 ya bata. Gyaɗa kanta ta yi sannan ta miƙe, ya bi ta da kallo har ta fice. Tana gab da shiga waiting parlour inda a nan ƙofofin ɓangaren nasu yake ta hango Adnan. Mutane ne uku ne zabga-zabga baƙaƙe cikin baƙin kaya masu ƙirar Samudawa biye da shi. Kallo ɗaya za ka musu ka tabbatar cewa babu masauƙin imani cikin zuciyarsu. Mamaki ya cika ta duk da ta san cewa lokaci-lokaci za ka gan shi da ire-iren mutanen a matsayin abokan shi. Sai ta kasa wucewa ta raƙuɓe har suka wuce. Tazarar minti 5 ta ba da, ta san zuwa lokacin sun shiga ko ma ina za su shiga, sannan ta bi bayan su. A ƙofar waiting parlour ɗin suka kusa karo da Mami wadda ke sanye da kayan aiki, da alama asibiti za ta fita. Ta ja da baya ta ba rara ta watsa mata mamin kana ta fice. Girgiza kanta ta yi kawai ta bi ta da kallo. Ɗaya za ka mata ga wanda ya san ta ya san cewa ta canza. Tsaftarta har yanzu tana nan, sai dai duka gayun nan babu shi.
Ba ta mantawa shekaran jiya Dr. Safara'u, abokiyar aikin Mamin, ta kira Maryam take tambayar ta me yake damun Mami ne, kullum ta zo ofis ba ta da aiki sai kuka. Tambayar duniya kuma ba za ta gaya maka abin da ke damunta ba. Magana ɗaya za ta gaya maka shine babu komai. Ganin babu kowa cikin falon ƙasan ya sanya ta nufar saman. Tana step ɗin ƙarshe na matattakalar ta soma jiyo maganganu tamkar an dasa ta a gun, ta kasa gaba ta kasa baya. Ya ce, sai dai mu mu ƙarasa aikinmu. Dalili kenan da ya sa na ce ka nemo min su mugu. Wannan karon za mu yi aikin ƙarshe kan Abdallah. Jibi da daddare nake so ku kashe min Abdallah. Kafin ranar zan san duk abin da zan yi na kori yarinyar daga gidan nan. Idan kuma ta yi taurin kai ƙin tafiya, na ba ku dama ku haɗa har da ita. Haba Nene, haba Nene, ya za ki ce a kashe ta bayan ke san ƙudurina a kanta? Adnan ya katse ta. Dakata min Adnan. Wannan karan bana son matsala kowace iri ce. Mata ga su nan bila adadin, ko da an kashe ta da zarar ka samu 'ya'yan banki kana iya samun dubunta ka huta da su ko ka aure su. Mu bar wannan maganar. Bibbi ta dinga haɗa matattakalar benen tana saukowa, ba don nutsuwa da suka yi kan magana ba da babu abin da zai sanya su jin takun saukarta. Sai dai ina, dukkansu hankalinsu ya yi gaba. A inda ta bar Abdallah a nan ta tarar da shi. A hankali ya ɗago kai yana duban ta, ganin irin birkicewar da ta yi ya zuba mata ido kamar mai tambayar ta. Cikin rawar jiki ta tura wheelchair ɗin suka shiga bedroom, ta maida mukulli ta rufe su. Jikinta na rawa ta ɗauki wayarta ta fara ƙoƙarin neman number ɗin Hisham, sai dai bata yi sa'a ba, ta same su a kashe. Bakin gadon ta koma ta dafe kanta ta fashe da matsanancin kuka. Tana kallon Abdallah na ɗaga mata hannu, sai dai ta kasa ce masa komai. Tausayinsu su duka biyun ya lulluɓe ta. Misalin 10 na dare ta samu wayar tashi ta shiga, da sauri ta fita a ɗakin ta canza ɗaki don ba ta son Abdallah. Shi kansa da bai san me ke faruwa ba hankalin shi a tashe yake. Tun ɗazun fuskarsa ta nuna. Ba ta jira jin komai daga bakinsa ba ta fara faɗa masa abin da ke faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake furtawa, tabbas zarginsa ya zama gaskiya. Ki saka nutsuwa a fuskarki Maryam. Kada ki sake ki nuna musu kin ji wani abu. Yanzun haka ina Kaduna, amma gobe ƙarfe 5:30 na asuba zan taho. Insha Allahu duk inda 10 na safe yake ko 9 na iso Kano. Na miki alƙawarin babu abin da zai same ku, a goben zan fidda ku daga cikin gidan insha Allahu. Yadda ta kwana tana sallah haka ya kwana akan wheelchair yana kallon ta. Cikin jikin shi yake jin wani mummunan abu na tunkaro su. Yanayin da ta shiga kaɗai ya ishe shi amsa, sam ya ƙi yarda ma a kwantar. Da safe sai ga Nene, Zahariya har da Adnan wai sun zo duba Abdallah. Yanayin fuskarta idan ka kalle ta duk ƙwaƙwarka ba za ka tsammaci tana cikin mummunan tashin hankali ba. Ba ƙaramar jarumta ta nuna ba, haka suka ƙaraci kallon su suka fice. Maryam ta bi su da ido cike da mamakin ƙarfin hali irin nasu. Mubarak ma da ya zo sam ƙin yadda Abdallah ya yi a yi masa wanka. Abincin ma da ƙyar ta samu ya ci. Ya fahimci manufarsa, yana son jin abin da ke faruwa ne a ganinta kuma bai kamata ya ji ɗin yanzu ba. Yana kan wheelchair ɗin yatsunsa soke cikin na juna yana kallon su. Tsaf Hisham ya gama haɗa duka wani ATM card, takardun companies, filaye, gidan gonaki da na duk wani estate da plaza na Abdallah. Ya sanya cikin wata jaka baƙa ya zuge zip ɗin. Maryam ya sa ta ciro babban bargunan da ke ninke gefe ɗaya kan gadon. Ya jera dukkan filillikan da ke kan gadon ya lulluɓe su da bargon, take suka tashi kamar mutum. Kana ya ƙarasa inda Abdallah yake da niyyar sauko da shi daga kan wheelchair ɗin. Ƙememe Abdallah ya ƙi yarda ya sauko da shi. Ɗin idanun shi sun kaɗa sun koma tamkar gauta saboda tsananin fushi da masifa. Jijiyoyin kanshi da na wuyan sun fito raɗa-raɗa. Ya fahimci abin da Abdallah ke nufi, sai dai ba zai yiwu su yi masa abin da yake so ba. A tausashe ya dube shi. Abdallah, na sani sarai tun ba yau ba kai ɗin jarumin namiji ne ba rago ba. Ka ga abubuwa masu haɗarin gaske, ka shiga wasu da dama daga cikinsu, amma a yanzu Abdallah ba zai yiwu mu barka ba. Rayuwarka na cikin haɗari. Da a ce yau lafiya ƙalau kake Abdallah, ba zan maka shishshigi ba, sai dai na taya ka da addu'a ko kuma idan ka buƙaci taimako na. Na yi imanin da lafiyarka ƙalau ka fi ni experience na yadda za ka yi solving case ɗin. Amma a yanzu haƙuri za ka yi Abdallah, dole kana buƙatar taimako. A natse kuma a hankali ta tako gaban shi ta tsugunna, hannun da ta sanya cikin tafin hannun shi ta manne su tare. Hisham na gefe yana kallon su.
Lumshe idanunsa ya yi kimanin minti 10 suna a haka, sannan ta ce cikin tattausan muryarta, "Ka bi Hisham mu fita daga gidan nan, Abdallah. Ni maminka Hisham da ma ƙasarka baki ɗaya duka muna buƙatar rayuwa. Ba ma so mu rasa ka, ba ma son mu yi asarar ka, Abdallah, don Allah." Cikin jikin shi babu inda maganar ta bata shiga ta tsinka masa jijiya ba. Ina ma a ce za a iya buɗe baki yayi magana, da babu shakka zai tambaye ta ne daga zuciyarta kalaman suka fito ko ko iya leɓɓanta ne. Ko ma dai yaya ne, ta sanya zuciyarsa cikin wani kundi mai wuyar karantawa lokaci guda. Bai taɓa jin kalamai makamanta waɗannan daga bakinta ba sai a wannan karon. A natse Hisham ya sauke Abdallah daga kujerar ya shimfiɗar da shi cikin bargon, har a lokacin idanun shi na kan Maryam da ke tsaye tana kallon su. Cikin raunin yana shirin nannaɗe shi ya kanne idanun shi daga kanta ya maida kan Hisham. Alama ya yi masa da Maryam. Ya fuskanci me yake nufi duk da yanayin da suke ciki, sai da murmushi ya suɓuce wa Hisham ɗin. "Ka kwantar da hankalinka, ba a gidan za mu bar ta ba, ita ma za ta fice, amma ba lokaci ɗaya tare da mu ba don kada a fuskanci me muke ciki. Alright." Kai ya gyaɗa masa sannan ya lumshe idanun shi kamar mai bacci. Tsaf ya gama naɗe Abdallah kamar kayan wanki cikin bargon. Ƙofar shan numfashi kawai ya bar mishi yana nishi, da ƙyar ya saɓa shi kan kafaɗar shi. Maryam ce ta fara yin gaba ta fita tana dube-dube kamar mai neman wani abu. Sai da ta tabbata babu idon kowa sannan ta dawo ta yi wa Hisham magana. Ya ƙaraso bakin motar shi ya buɗe gidan baya ya shimfiɗar da Abdallah ya rufe cikin sassarfa ya zagayo. "Mintuna 50 sun isa na je gida na. Kafin cikar minti 50 ɗin ki fita kamar zaki wani abu ne a waje. Ki dawo ki same ni a bakin titi sai na ɗauke ki mu wuce." Cikin gamsuwa ta gyaɗa masa kai ta juya da sauri ta koma ɓangaren nasu, shi kuma ya tada motar cikin sauri, mai gadi ya ɗage masa gate ya wuce. Ƙurar motar ne na kawai ta gani ta iso gun tana tambayar su wanda ya fita daga gidan. Ɗaya daga cikin security ɗin da ya fi su jin Hausa ya ce, "Abokin oga ne, Oga Hisham." Ta yi ƙaramin murmushi haɗi da ciza leɓenta cikin salon mugunta kana ta haɗe ranta. "Daga yau kada ku sake barin shi ya shigo cikin gidan nan, duk wanda ya kuma kuskura ya bar shi ya sake shigowa to ya tabbatar ranar a bakin aikin shi." Cike da biyayya suka ƙame mata tare da cewa, "Yes madam." Bedroom ɗin nasu ta koma ta tattara 'yan ƙananan abubuwan da ta san za su mata amfani. Ta ɗauki 'yar jaka ƙarama ta zuba a ciki ta koma kan sofa ta zauna. Lokaci-lokaci tana duba agogo. Cikar mintuna 45 da fitar su kenan, don haka ta miƙe ta rurrufe duka ɗakunan baccin da saman ma baki ɗaya ta fito zuwa harabar gidan. A natse ta so fitar tata bata samu wata matsala ba don dukkaninsu sun riga da sun san wace ita cikin gidan. Tana sake taku na fita daga gidan zuciyarta na kuma bugawa. Sai da ta tabbatar ta fice daga gidan baki ɗaya kana ta ƙara wani irin sauri kamar za ta tashi sama. Ji take kamar za a ce da ita ke dawo. Ajiyar zuciya ta saki da ta ga motar Hisham na jiranta. Ba ɓata lokaci ta buɗe ta faɗa kana ta maida murfin ta rufe. Idanunta na rufe suka hau kan titi kana ta saki wata ajiyar zuciya, hawaye ne ya ɓalle mata ta kalli Hisham. "Amma Hisham, mami fa?" Kanshi ya girgiza. Sun san sun gama da mami, ba ta da ikon hana su komai sai abin da suka shimfiɗa. Babu wani abu da za su iya yi mata. Addu'a za mu bi ta da shi kafin mu samu nutsuwa mu zauna mu samar da mafita. Don tabbas akwai abin da ke faruwa. Na tabbatar mummunan ƙulli ne a binne a ƙasa wanda ba mu san inda yake ba sai Allah. Cikin nishaɗi ne na ta sake dawowa bakin gate ɗin, zuciyarta na sake kurara mata ita mai nasara ce. Korar Hisham da Maryam daga rayuwar Abdallah cikin lokacin da take ƙoƙarin kau da shi ba ƙaramar nasara ba ce. Don a idonta Maryam ta fita. Sake tambayar su ta yi suka amsa mata i ita ce. Good. Ita ma bana son ta sake shigowa cikin gidan nan, ko ita ko wani nata, har abada. Kallon juna suka shiga yi don dukkan sun san wace Maryam cikin gidan, sun san matsayinta. Ganin suna son saka tantama cikin ransu yasa ta daka musu tsawa. Ko ba ku ji na ne? Wallahi zan iya yi wa mutum kowane irin hukunci matuƙar ya saɓa umarnina. Ku bar ganin ku garada. Ta musu wani kallo na izgili. Da sauri suka amsa suna ba ta haƙuri. Juyawa ta yi tana faɗin Allah ya sa ɗaya daga cikinsu ya saɓa wa umarninta. Sai da ta dubi ɓangaren Abdallah ta ƙyalƙyale da dariya. Allah ya ji ƙanka Abdallah. Taka kuma ta ƙare, wataƙila kafin gobe a zo gamawa da kai yunwa da ƙishirwa sun zama ajalinka.
Ta wuce sashinta tana wani irin taku cike da nishaɗi da jiyo ƙamshin nasara.